Barka da zuwa tashar Official Ali Edosh. Idan wannan shine karanka na farko zuwa wannan channel ɗin, ka danna mana subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka yi mana liking da comment a ƙasan wannan bidiyo. Kamar yadda kuke gani, a yau mun zo muku da labarin barkwanci, nishaɗantarwa wanda zai faɗakar da ku kuma ku sha dariya sosai. Labarin wani saurayi ne da shi da abokin shi su biyu. Wata rana wannan samari suna zaune, sai ɗaya ya ce gaskiya shi ba zai iya shan wahalar rashin kuɗi yadda ake fama da shi a wannan lokacin ba. Ɗaya ya ce ba damuwa, zai iya haƙurin haka na rashin kuɗi. Ana nan ana nan ana tafiya, sai rana ɗaya abokin nashi ya je shi ya ce shi gaskiya ko ta wani hanya sai ya yi kuɗi. Sai ya je shi wurin boka, inda boka yake ce masa. Boka ya ce zan baka kuɗi, za ka yi kuɗi sosai amma akwai sharaɗi. Za ka yi hauka na tsawon wata ɗaya idan ka yarda. Sai wannan samari ya ce to, hauka na wata ɗaya kuma? Ya yi tunani ya yi tunani ya ce ba damuwa, idan ka yi tunani ka zo ka samo ni ko gobe ne in ka yi tunani. Rana ɗaya sai yaron ya dawo, inda yake cewa ni boka na yanke shawara, na yarda da duk abin da za ka ce min zan bi kuma zan bi doka. Ya ce to ba damuwa, za ka yi hauka na tsawon wata ɗaya. Za ka yi hauka na tsawon wata ɗaya kamar yadda na gaya maka a can baya. Ka yarda? Eh, na yarda. To shi kenan. Rana ɗaya sai aka ba wa yaro magani ya haukace. Yana ta fama, yana ta fama, yana ta yawo a gari da hauka. To sai aka samu wani mutum guda ɗaya wanda shi yana iya warkar da mahaukata. Bai kuma san meye ne yake damun wannan mahaukacin ba, meye kuma silan shigan shi haukan ba, duk bai sani ba. Shi kenan ana nan ana nan sai ya ɗauki mahaukaci. Da ya ɗauke shi sai ya je ya kai shi a gida. Ya fara yi mishi magani, ana nan ana nan ana nan. Mahaukaci yana nan dai ya fara warkewa kaɗan kaɗan. Aka yi ta fama, aka yi ta fama, mahaukaci shi ma daga nan lokaci ɗaya sai Allah ya ba shi sauƙi a rana ɗaya. Da ya farfaɗo sai ya gan shi kawai a gidan malami. Sai ya tashi ya ce malam, ina ne nan? Sai ya ce ai nan kana gidan da ake taimako, ake ba wa mahaukata magunguna suke iya warkewa. Ya ce to me kuma ni ya kawo ni? Ya ce eh, ai kai ka yi hauka shine kuma ni ina taimako sai na taimaka maka na farfaɗo da kai. Saurayin ya tuna fa ashe shi haukan nan fa da biyu ya yi ta. Sai ya ce amma malam, shin ko ka san lokacin da na fara hauka? Sai ya ce eh, zan iya tunawa. Yau dai aƙalla ya kai kwana 29 kenan, yau saura kwana ɗaya ka kai wata ɗaya da hauka. Sai yaron ya tuna cewa ashe fa boka ya ce masa wata ɗaya zai yi yana hauka. Kuma sai malami ya mishi magani a kwana 29, saura kwana ɗaya ya cika wata ɗaya ya kuɗance. Shi kuma wannan malamin bai san me yake tafiya ba, bai san shi saurayin ya je wurin boka sun gama daidaitawa akan zai yi wata ɗaya yana hauka ba. Me kuke tunanin zai faru a wannan wurin kenan? Idan kai ne ko kwance idan ke ne, idan haka ya faru da ke, me wane mataki za ki ɗauka akan wannan malamin da ya miki magani kika warke? Muna sauraron sharhi wato comment naku a ƙasan wannan bidiyo. Idan kun kalla, idan kun ji daɗi ku yi mana liking kuma ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, hakan zai ba mu ƙarfin gwiwan kawo muku sababbin shirye-shirye. Hakan shi zai ƙara mana ƙarfin gwiwa mu san da cewa muna da masoya a duniya kuma kun ji daɗin wannan shiri na barkwanci. Mun gode, ku kasance da wannan tasha mai albarka, tashar Official Ali Edosh. Ku ci gaba da mana subscribing, liking da comment. To ainihi kenan.